Assalamu alaikum. Sunana Hauwa Bello Ado Bayero, wadda ake cewa Mai Jidda. Ni matar ɗan sarki ce, ɗan sarki ne, a 'ya'yan sarki shine na 10 maza. Sarkin Kano Ado Bayero yanzu baya hakimi, amma yana nan da matsayin sarautarsa na ɗan darma. Yawwa, na yi fim a industry na a fim ɗin ya gani ya ce yana so na kuma ya aure ni. Shekarar 2001 ya aure ni. Saboda haka yanzu in aka lissafa shekara 21 kenan. Saboda haka ya aure ni, muke tare da shi a cikin aminci, a cikin zaman lafiya tsakanina da ni da shi. Allah ya mun zuri'a, na haifi 'ya'ya shida da shi. Mata biyu, ina da maza guda huɗu da shi. Na farko sunanta Mama Hasiya. Na biyu akwai Muhammadu Tukur, sunansa Maji. Na uku Sultan. Sultan shine Ado Bello Ado Bayero. Sultan kenan. Sannan ina da Radwan. Sannan kuma ina da Ali. Ali shi ma yana nan. Sannan kuma ina da Aziza. Akwai ƴata da nake riƙe da ita, ƴata ce kuma sunanta Shahida. Su bakwai ne a hannuna, amma shi nashi sosai ‘'ya'yansa shida ne. ‘Yata da nake riƙe da ita ‘yar wana ce, tun tana yarinya, shekararta 2 na je na ɗauko ta. Mahaifinta da ni cikinmu ɗaya da shi. Nake riƙe da ita, take hannuna. Na haɗa ta da ‘ya'yana. Nake yanzu ma matsala ce ta tashi nake gaya wa duniya saboda abin da ake yi min. Shekarar Hasiya, shekarar ta yanzu 17 kenan. Hasiya. Shi kuma Tukur yana da shekara 15. Shi kuma Sultan yana da shekara 13. Shi kuma Ali yana da shekara 10. Shi kuma Radwan yana da shekara 7. Sannan ita Aziza tana da shekara 4. Rayuwa ta yi min tsauri, rayuwa ta yi min tsanani. Dama a gidan sarkin Kano Ado, ni babu mai so na in ba shi marigayi ba. Shi yake so na, shi ne ya nuna min cewa ni mutum ne kuma daidai nake da 'ya'yansa. Saboda tun da nake zuwa gabansa in gaishe shi, in je in nemi alfarma kuma ya man, bai taɓa nuna min wani bambanci tsakanina da 'ya'yansa ba. Amma tun ranar da aka kawo ni gidan sarkin Kano Ado, 'ya'yansa mata suka sa ni a gaba, ba sa ƙaunata, ba sa sona. Akwai Rabi, ita ce ake cewa Rabin Daura. Ita ce matar sirikar Bashar mai Daura. Ɗansa ya rasu, soja ne, ya hatsari a hanya. Matarsa ita ce yayar Siyama. Sannan akwai Hauwa Lele, ita ce wanda Madakin Kano ya taɓa aure da 'ya'yansu, ita ma 'yar sarkin Kano ce marigayi. Su suka saka ni a gaba, su suka taɓa zuwa gidana har cikin tsakiyar gidana suka yi mun duka, suka zage ni, suka wulaƙanta ni. Lokacin sarkin Kano Ado Ciro Ado yana da rai, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ciroman Kano ya kira mu, ya zaunar da mu, ya mana sulhu, ya bani haƙuri, ya ce min in yi haƙuri. Duk da haka ba su ƙyale ni ba, suna ta min bita da ƙulli, dukan kabarin kishiya. Duk inda na zauna, waɗannan da nake faɗa ƙanana ban da manya, dan ni ban da abin da zan ce wa manya 'ya'yan sarkin Kano mata suna girmama ni kamar giwa, tana mutunta ni, tana so na kamar Nanan Musa Musawa, ita ma tana mutunta ni, tana girmama ni.
Ya Balaraba. To ɗaiɗaikun su gaskiya babu abin da zan ce musu. Amma ƙanana banda abin da zan ce musu. To yanzu abin da ya yi tsamari har na fito nake gaya wa duniya, nake nema a taimake ni, a rufa min asiri. Ina so mutane su gane abin da matsalar da nake ciki. An yi hawan Fanisau, na je gidan sarkin Kano in gaida sarki, tunda sarki ubana ne, uban ɗakina ne, na yi uba da shi. Na je in gaishe shi gaisuwa irin ta ban girma. Sai yar mijina su biyu, ana cewa ɗayan Mary, ɗayan kuma ana ce mata, ɗayan ana ce mata ya Mary, ɗayan ana ce mata Gwaggon Rano. Ina zaune sai ta kwaɗa min kira ita yar mijina. Sai ta ce in zo, tana kirana. Na je, fuskar ta babu yabo ba fallasa. Ina zuwa sai ta ce min in je ɗakin ya ƙanwarta, ƙanwarta ta ita ce yar mijina, ana ce mata Guggu Sarai. Ta ce in je in jira ta a ɗakin. Na tafi ɗakin na zauna ina jiran su, sai ga su sun shigo. To lokacin da na shiga ɗakin akwai matar sarkin Ƙaraye a zaune da ƴarta babba. Da ita yar mijina ana ce mata Guggu Sarai, ita ma da ƴarta. Na same su a ɗakin na zauna, sai ga yar mijina da ta kira ni ta ce min in shigo, na shigo. Sai ta ce min in shigo cikin ɗaki, sai na shigo cikin ɗaki. Sai ta ce min, "Hauwa," sai na ce mata na'am. "Me ya haɗa ki da ya Fati har kika zage ta?" Sai na ce mata wace ce ya Fati, saboda na manta gidan sarkin Kano akwai Fati da yawa. Sai ita ƙanwan mijina sai ta ce min, "Don kutumar bura ubanki, don bura ubanki, ke har kin manta wace ce ya Fati? Don kutumar bura ubanki, shegiya, talaka, matsiyaciya, hakkin cikin ƙoshi da zaki manta wace ce ya Fati?" Sai ni ma sai na miƙe na ce, "Ni kike wa wannan zagi? Mene miki kike min wannan zagin?" Kafin in kai magana ta rufe ni da duka, ni ma sai na zage ta. Zagin da na yi mata gaba ɗaya sai suka yo kaina. Su yayyen nan nasa da wayanda nake gaya muku suna ɗakin sai suka yo kaina. Don me yasa zan zagi sarki? Na ce ni ai ba sarki na zaga ba. Tana ta duka na, tana duka na, ta yaga min kaya. Na riƙe ta sosai, dama ta riga ta yaga min kaya. Su kuma ba su raba mu ba. Saboda haka sai ta kama min gashi, ta tsinka min gashin tsakiyar kaina. Kawai sai na zama collapse. Sai na ji kaman an zare min wani abu a cikin raina. Sai na faɗi. Ina cewa su bani ruwa, su bani ruwa in sha. Sai ita matar sarkin Ƙaraye ta ce a ɗauko mata ruwa, ita ta tallafa ni, ita ta bani ruwa, ita ta zuba min ruwa. Amma wannan Gwaggon Rano ita ce matar hakimin Rogo, bata daina zagi na ba, tana zagi na, tana kaina za ta dake ni. Ragowar 'ya'yan sarkin duk sai suka zo sai suka shiga mata. Suna zagi na, na fita a gigice haka na fita sararin garke. Tsakar gidan sarki ga dogarai ga kowa, riga na a yage. Ina ihu ina kuka ina a taimake ni, 'ya'yan sarkin Kano za su kashe ni. Amma bai hana aka kai ni wani ɗaki aka rufe ni aka lallaɓa ni. 'Yar sarkin Kano babbar 'yarsa ita ta ɗauki riga a baya ta bani don in suturta jikina. Saboda haka ina neman taimako. Abin ya yi yawa saboda ba sa jin maganan na gaba da su. Na je gaban Commissioner of Police, na kai ƙara, an kira su ba su zo ba. To yanzu ni na rasa yadda zan yi. To rayuwar 'ya'yana kullum sheganta min 'ya'ya suke. Suna ce 'ya'yana shegu ne. Allah ya tsine wa 'ya'yana albarka. Su ba su san darajar ma wai 'ya'yana ba, 'ya'yana 'ya'yan industry ne. Kullum maza ne suke nema na. Abinda kullum suke gaya min kenan. To ni abin da ya bani tsoro kenan na fitowa duniya nake faɗa, suna sheganta min 'ya'yana. Suna zagi na, suna ce 'ya'yana shegu. Yanzu haka ina da voice ɗin cikinsu wadda na gaya muku, Rabi, ina da voice ɗinta da ta sheganta min 'ya'ya, ta tsine min 'ya'yana. Ina nan da voice ɗinta kuma za a saka kuma za ku ji voice ɗin nata. Abin da take faɗa da irin zagin da take min, take aibata ni, take aibata min zuri'ata.
Haka suke man tun farko, tun lokacin da na ce maka sun zo sun dake ni. Ɗana a lokacin shine na ce maka na biyu, shine shekararsa 15 ɗin da na gaya maka. To a lokacin yana da wata 3 suka yi min wannan abun. Watansa 3 a lokacin a duniya. To yanzu zancen da nake maka shekararsa 15. Suke man, suke aibata ni, suke aibata ‘'ya'yana. Kullum ‘'ya'yana ba ‘'ya'yan mijina ba ne. To ni abin da yasa na fito nake gaya duniya, nake gaya midiya, Allah shi ya san gawar fari tsakanina da ni da shi. Ban san me suka shirya ba bayan rasuwarsa. Kada wani abu ya zo ya same shi, shi ma sun sa shi a gaba. Wani abu ya zo ko bugun zuciya ko wani abu ya zo ya same shi, ko su ce na kashe shi, ko su ce wani abu, su zo su ce ‘'ya'yansa ba ‘ya'yana ba ne. Shine nake nema duniya ta taimaka min. Rayuwar aure na lafiya lau, ban da abin da zan ce wa sarkin Bichi, ban da abin da zan ce wa sarkin Kano, ba abin da ba su yi min a rayuwa tsakanina ne da su. So suke su hana ni zaman aure, kuma so suke su frustrating ɗin ‘ya'yana. Saboda haka ina nema a taimake ni, a yi min tsakani da ni da su. Babu dama bana zuwa gidansu, amma duk da haka ba su ƙyale ni ba. Suna zagi na, suna aibata ni, yanzu ban isa in shiga cikin al'amarinsu ba. Bana ba wata mu'amala, abin da ke haɗa ni da su biki. In za a yi biki wanda yake so ya kawo min zan je. To a nan ne in sun gani sai su aibata ni, su zage ni, su ɓata ni. Saboda ni 'yar fim ce, a kullum a 'yar fim suke zage na. Kuma voice ɗin da za a sa ma ai mutane za su shaida su ji yadda suke zage na a kan fim. Shekara ta nawa rabona da fim. Mu'amala ce dai ni da 'yan fim, wanda zai yi da ni zan yi da shi. Yawwa, saboda mutane ne, akwai wanda muka zauna da su, muka yi mu'amala da su, muka yi zaman arziki da su. Saboda haka duk wanda ya gayyace ni mu'amalarsa zan je. Saboda haka ba zan ce wani mu'amala ko na ɗan fim ko wani abu ba, ina zuwa ina gaishe su, suna zuwa suna gaishe ni. Ni saƙona abin da nake so in gaya wa al'umma, mu a kullum da ake zagin mu, ake aibata mu a 'yan fim, ake ce mana shegu, ake zagin mu, ake cewa ba ma zaman aure. To irin wannan rayuwar yanzu in ba ka da nisan zuciya, ba ka da tawakkali, ba dole ka fito ba. Mijinka ya baka ka zauna lafiya, dangin miji sun fi su nawa sun hana ka ka zauna lafiya, sun saka ka a gaba, ba irin aibata ka a duniya da ba sa yi. In suka gani su ce min ‘yar tasha, shegiya, karuwa, ‘yar fim, ragowar ‘yar fim, kullum a haka nake. To ni na san abin da nake tunani, tun da ni na san ƙarfina da ikona da wani abuna ba shi ya kawo ni gidan sarkin Kano Ado ba. Ina ‘yar wasan Hausa, sun ce ni ‘yar talaka ce, ina ‘yar talaka, ni ba ‘yar kowa ba. Allah ya tsamo ni a cikin ‘yan fim ɗin, ya kawo ni gidan sarkin Kano. To na san Allah ne ya kawo ni, amma wani bai isa ya fitar da ni a cikin gidan mijina ba. Saboda haka ni na yi imani da Allah, na yi imani da manzon Allah, na yi imani da ranar mutuwata. Saboda haka wulaƙanci dai ne da tozarci kuma da aibata min ‘ya'ya da sheganta min ‘ya'ya da ake, na gaji. Shine nake nema al'umma ta taimaka min, ta taimake ni, ta shiga cikin al'amarin nan, ta shiga tsakanina da waɗannan mutanen, su ƙyale ni da ni da ‘ya'yana, mu zauna lafiya. Assalamu alaikum.
Ya mai kundin bala san ki nake.